Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Alƙibla, wanda marubuciya Safiya Abdullahi Musa ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Kwance take saman ƙirjinsa wanda tuni bacci ya awon gaba da ita, yayin da shi kuma ya yi nisa cikin duniyar tunaninta. Duk da tana tare da shi amma baya gajiya da tunaninta. Bai taɓa zaton cewa ƙaunarta a zuciyarsa ta yi nisa har haka ba. Bai taɓa tunanin zuciyarsa za ta yi nisa da zurfi cikin soyayya har kamar haka ba. Ashe Ubangiji son shi yake da rahama da ya sanya matsaloli tsakaninta da manemanta a baya. Ashe tanadinsa ce Ubangiji ya masa, shi yasa yake rusa dukkan wata alaƙarta da wani. Ƙarar da wayarsa ta ita ta katse masa tunaninsa, sai da ya miƙa hannu sosai sannan ya iya lalubo ta, saboda faɗawa da ta yi gefen gado. Yana duba sunan ya ga Hajja ce. Sai ya sauke Zaran ya ja mata bargo, ya lulluɓe mata jikinta, ya zura ƙafafunsa ƙasan gadon sannan ya amsa wayar. Wai ina kuka tsaya ne Haidar? Ba ka duba lokaci ne kusan awa 3? Hafsa ta ce a hanya kuka sauke ta. Kuna ina ne? Ya buɗe baki zai yi magana sai ya ji muryar tasa a dakushe take, da haka ya ɗan yi gyaran murya. Ba na son ƙaniya. Ka buɗe baki ka yi min magana. Muna gidanmu. Gobe ko jibi za mu shigo mu sake yi muku ban gajiya. Gidanku? Wane gidan naku? Gidana na gaida. Gida dubu. Salati Hajja ta saki tana sallalami, jin hakan sai kawai ya datse wayar. Yana kashe ta gaba, ya ma kashe ta gabaki ɗaya. Ya tashi ya lalubo wayar Zaran ita ma ya kashe ta, ya haɗa su gaba ɗaya ya watsa cikin sif. Sannan ya wuce ban ɗaki yana murmushi ƙasan ransa. Ya san za a sha daru da rigima. Tana can kila ta tada wa kowa hankali. Shi kan ba zai ɗauki wannan gantalin da aure da Hajja ke ta yi musu ba. Ana masa wasa da hankali kamar Zaran ba ta gama zama mallakinsa ba. Kamar kuwa yadda ya ce ɗin, kwanansu 3 cikin gidan su kaɗai, babu abin da suke banda morewa amarcinsu, gami da sake ɗasawa da juna saboda shakuwa mai ƙarfi da ta shiga tsakaninsu. Cikin kwanakin Zaran ta yi mugun sabo da soyayyarsa, wanda ya dinga koyar da ita salo-salo cikin dabara da tsabar ƙwarewa. Sau tari takan saki baki tana tambayar kanta, da gaske ya Haidar ne wannan? Duk inda ta motsa yana maƙale da ita, tare suke komai, girki, gyaran gidan, wanke-wanke, kai hatta ma wanka bai bari ta shiga ita ɗaya. Idan ko ta sake ta ita kaɗai to ta yi aikin banza don sai ta sake. Suna aikin yana tsokanar ta. Wasan guje-guje sam ba ta san a inda ya koya ba. Ya ƙware sosai a tsokana, idan mamaki ya cika ta, ta saki baki da ido tana kallonsa sai ya hure mata ido da iskar bakinsa. Wani lokacin kuma sai ya haɗe bakinsu waje guda ya ce bari ya rage mata mamakin da take yi. Sannan yake sakinta ya dube ta ya ce, Khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Annabi ya ce mafi alkhairin ku shine mafi alkhairin ku ga iyalansa. Sai Annabi da kansa ya ce ni ne mafi alkhairin ku ga iyalina. Yana taya iyalansa dukkan ayyukan gida da kika sani, ni ɗin waye da ba zan yi koyi da wanda aka yi duniya da lahira saboda shi ba. Maganganunsa sun yi matuƙar burge ta ba kaɗan ba. Da gaske ne duk wanda ya hukunta wani mutum bisa waiwai ko kuma kallonsa da yake daga nesa ba tare da ya mu'amalance shi ba, zai aikata babban kuskure. Ashe kalar abin da umminta ke ta mata kwaɗayi kenan. Lallai uwa uwa ce a kowane hali. Maimakon rayuwar ahalinka, kowane hali makomar rayuwar ahalinka na nan cikin ranta, komai rintsi komai wuya. Aliyu miji ne ɗaya da ɗaya, mai tarin nagarta da kaso mafi yawa daga cikin mazan yanzu suka rasa irinta. Idan baki samu ba sai ki roƙi Allah ya gyara miki ɗabi'ar naki mijin, ya zama mai koyi da sunnar ma'aiki. Idan kuma kin samu sai ki gode wa Allah kuma kada ki yi wasa da damar ki ko ki wofantar da baiwar da Allah ya yi miki. Idan budurwa ce ke kina da sauran dama, ki fidda so ko burgewar dukkan wani ƙyale-ƙyalen duniya daga ranki. Ki tsaya wa sallar dare ki yi ta gaya wa Ubangiji da roƙarsa ya zaɓa miki miji na gari, ba mai arziki ko kyau ba. Miji na gari ya wuce dukkan wani irin nau'in miji da ya mallaki dukiya, kyau, mulki ko sarauta. Miji na gari shine abu mafi tsada da daraja cikin rayuwar ɗiya mace kaf.
Da zarar kin dace da shi to fa matuƙar duk wani mai mulki, kuɗi ko kyau ko sarauta sai dai ta biyo ki a baya. Matuƙar ita ma ba katari ta da irin naki mijin ba. Ubangiji ya wadata ƙannenmu, ‘'yan uwanmu da ‘'ya'yanmu da nagartattun maza, da ma ɗaukacin matan musulmi gaba ɗaya. Cikin kwana na huɗun suka shirya wajen 12 saura suka nufi gida. Duk a kunyace take saboda bata san da wace fuska za ta kalli jama'ar gidan nasu ba. Musamman mama da umminta, har gwara Hajja an saba gauraya. Sai da suka shiga kowane sashi suka gaida su sannan suka wuce sashin Hajja. Ga mamakinta ba wanda ya tsokane su ko ya tada maganar, bare ya nuna ya san me ya faru. Suna sallama suka ci karo da akwatuna masu azabar kyau. Blue black guda takwas cas kowanne shaƙe da kaya a cikinta. Wasu daga cikin 'yan uwan Hajja ne suka gama kalla, da alama tafiya za su yi ma don har sun miƙa. Ango da amarya suka kirayi sunansu da shi, ita dai murmushi kawai ta yi ta gaida su cikin kunya. Yayin da Aliyu ya fuske cikin salon muskilancin nan nasa, sai Zaran ta dinga satar kallonsa ta gefen ido. Ya zama Aliyun nan sak da ke ba su tsoro cikin gidan. Suna haɗa ido ya kashe mata idonsa ɗaya, ya mata nuni da ta rage kallonsa. Yana taɓa zuciyarsa sai ta janye idanun nata tana sakin murmushi. Dan daidai nan suka haɗa ido da Hajjo da ta gama sallama da baƙinta suka fice. Sannun ku marasa kunya, feƙaƙƙu. Bari na fara da babban rasa kunya ɓeran tankan. Ka ga haɗe gidan gefe da gefenka ba za su tsorata ni ko su hana ni ci ma mutunci ba. Da za ka ɗauke min yarinya ka kai ta gidanka da kanka, an yi biki ne ko ce maka aka yi ma ciniki ya faɗa ne? An ce maka ta gama zama taka, aro ne na shekara ɗaya shine za ka zaƙe wa mutane. Tana tsaka da bambaminta ya miƙe yana cusa wayarsa a aljihun wandonsa. Don Allah ki huta ma ranki, don ciniki ya daɗe da faɗawa. Ki gode wa Allah da bata shigo tana miki amai ba ma. Idan sadakin ne ya miki kaɗan, ki faɗi. Sai ki faɗi da me kike so a ƙara yawan shi. Baki ta kama tana zare ido. Yana ganin haka ya san ya soma maganin rigimar Hajjan. Sai ya juya ya fara takawa zai fita daga falon ba tare da ya ma kalli kayan lefen da ya san shi ya bayar aka haɗa shi ba, duk da ya ga akwati ɗaya. Akwati ɗaya ta daɗu har zai fita sai ya waiwayo. Sai ya waiwayo, Zara na ta danne dariyarta, Hajja na tsaye inda take tana bin sa da kallo. Kuma ga amanar matata nan. Ƙuda idan ya taɓa ta sai na ci ki tara. Haidar, Aliyu, da ni kake magana. Ta faɗa cikin ɗaga murya sanda yake ficewa daga falon cikin ransa. Cikin ranshi yana ƙyalƙyalewa da dariyar abin da ya wa Hajjan. Wuri ta samu tana zama tana haɗe ranta tsaf. Duk da cewa zallar farin ciki ne a ƙasar ranta mai tarin yawa, already sun riga sun gama magana da su Abba Babba. Kan a bar su tun da har sun haɗa kansu sun ma wuce gidansu. Shi dama taron biki al'ada ce kawai tunda an ƙulla auren yadda Musulunci ya ce, kuma jama'a sun shaida shi kenan. Gafara, kika tsare ni da ido mara kunya ja'ira, kamar ba ke ce nan kamar za ki mutu ba saboda mun aura miki shi. Ashe lambu-lambu kika yi, ƙiris kike jira. Wannan karan dariyarta kuɓucewa ta yi, sai kuma ta yi saurin mazewa. To tunda an fi ƙarfina, ai na haƙura na zauna ko? Ba dai za a ce ban yi biyayya ba. Murmushi ne ya ƙwace wa Jan ita ma. Ta sa hannu tana ɗaga kayan don ita duk yadda ake kallon lefen ba ta samu gani ba saboda gajiyar tafiya da take tare da ita, sai yanzu ta ɗan samu ta warware. Zara dai bata sanya hannu ba har Hajjan ta gama kalla tana daga gefe a zaune har sai da Hajjan da kanta ta ce ta matso ta gani mana. Sai ta girgiza kai alamun a'a. Hakan sai ya burge Hajjan duk da cewa an riga da an zama ɗaya, amma har yau akwai abubuwan da Zaran ke kunyar yin su. Ba kamar 'yan matan yanzu ba da wata ma ran da za a kawo lefen tana gidansu. Masu kawowa ko ƙofar gida ba su gama kaiwa ba take tsallen albarka ta fito a ci gaba da gani da ita. Tana gani tana comment tana hanawa a tattaɓa mata wasu abubuwan. Allah ya kyauta. Bayan kwanaki 2. Walima gagaruma Haidar ɗin ya shirya a sabon gidan nasu. Ranar walimar aka taho mata da akwatunan lefenta. Sai ya zamana kamar ita ce a madadin yinin biki. Sosai aka ci aka sha aka gabatar da wa'azi da nasihohi ga mata kan zamantakewar auratayya, wadda ta ratsa zukatan mata da dama. Dangi sosai suka halarta. Gidan ya cika sosai, sai dai an yi taro lafiya an kuma watse lafiya.
Rayuwa suka ci gaba da gudanarwa mai cike da tsantsar soyayya da ƙauna ta kwatance. Idanu ko wanzuwar wani a waje baya hana su nuna wa junansu zallar son da suke wa juna. Mutane da dama na mamakin Haidar ɗin saboda kowa ya san shi da maskilancinsa. Sai ga shi lokaci ɗaya Zara ta sukurkuta shi. Ta kowane fanni yana jin Zaran ta cancanci a yi mata kowane irin so. Dan ɗan zamansu da 'yan satuttuka ya sa ya gama fahimtar wace irin mace ce ita. Ta ɗauki dukkan halayyar ummanta wajen biyayya wa miji da iya kula da shi. Wani irin salo da yake da tabbacin wasunsu ta samo su ne daga wajen Hajja, wanda sau tari akwai lokutan da zai same su suna hira da ita. Tana ba ta labarin yadda mata a da ke biyayya wa miji, ba irin matan yanzu ba. 8:30 p.m. A natse take kai kawo tsakanin kicin da falo tana shirya masa abinci, duk inda ta gifta idanun shi yana kanta. Shigar da ta yin ta ɗauki hankalinsa matuƙa da gaske. Duk sanda za ta gifta sai ta bar masa ƙamshinta. Bai taɓa zaton mata na da son turare haka ba sai da Zaran ta kasance matarsa. Plate ne na ƙarshe da ta ajiye sai ita ma ta samu waje tana niyyar zama. Hannunsa ya miƙa mata yana lumshe ido. Ba ɓata lokaci ta saka hannu nata cikin nasa. Hakan ya ba shi damar jawo ta jikinsa ya yi mata mazauni saman cinyarsa. Hannayensa ya sanya duka yana yawo da su saman jikinta, ba ta hana shi ba saboda ta san abin da ya fi so kenan. Hubbina. Ta kira sunan shi cikin wata kasalalliyar murya. Makaranta fa. Exams ta kusa. Shiru ne ya biyo baya har sai da ya kammala abin da ya soma ɗin. Sai ya dube ta da limsassun idanunsa da suka jirkice, suka ƙara ƙanƙancewa. Ba na jin zan ƙyale ki, ke kaɗai Zarati. Za mu tsara komai, mu fuskanci komai tare. Za mu yi karatun jarabawa tare, zan kai ki ki dinga zanawa, muna dawowa gida tare. Nasararki nasarata ce, amma da zarar kin kammala za mu koma Abuja. Zan koma bakin aikina yanzu, hutun aikin da muka je yi nake mora sai kuma ya zo min a daidai. Allah ya sanya wa hutun albarka. Na mallaki Zarata a cikinsa, ta zama Haidar, Haidar ya zama Zaransa. Murmushi ta ta jiyo gare shi ta saka hannayenta duka biyun ta sakalo wuyansa. Fuskar ta dab da tashi, na gode sosai da wannan sadaukarwar da ka yi min. Ina fata ni da kai za mu dawwama a haka. Na gode sosai. Ta ƙarasa faɗa tana haɗe fuskar su waje ɗaya sai kowa. Cikin sauri ta zame tana cewa abinci yallaɓai, a yi min afuwa a fara cin abinci. Ta faɗa tana saluting nashi kamar yadda suke wa manyansu. Idanunsa ya lumshe a kanta sannan ya buɗe su yana fidda murmushi. Yana so tana kuma burge shi duk sanda ta tsaya gaban shi haka ta ƙame. Ta yi saluting nashi, bai taɓa ganin kyau ko burgewa a irin wannan gaisuwar ba sai da Zaran shi ta fara yi masa irinta. Shi ma maida mata yana murmushi har ta zauna bai ɗauke idanun shi daga kanta ba. Kamar yadda ya faɗa ɗin kuwa tare suka tsara komai, kamar yadda yake kama mata aikin gida haka yake taya ta karatun jarabawar. Bata taɓa tunanin Haidar ɗin gifted ba ne mai matuƙar ganewa, tarin basira da kuma dabarun koyar da karatu. Bata taɓa marmarin karatu ba, bata taɓa jin karatun jarabawa mai daɗi ba, wanda babu irinsa ko gazawa a ciki sai wannan karan. Ya san tarin abubuwa game da abin da ta karanta. Idan ta ce ta gaji ya san yadda zai mata ta samu relief, su ɗora daga inda suka tsaya. Su huta su yi bacci su tashi su ci gaba. Ya ce so yake ta fita da sakamako mai kyau wanda za ta bar tarihi cikin makarantar, kamar yadda shi ma ya bar tarihi cikin tashi makarantar da ya gama. Bayan wasu kwanaki, yana tsaye daga saman dining yana haɗa musu tea shi da ita a cup biyu. Yana yi yana duba agogo, a shirye yake tsaf cikin wata dakakkiyar shadda sabuwa fil ruwan zuma wanda sai da aka sha daru shi da Zaran tashi kafin ya yarda ya sanya ta. Shiri ne na tafiyar su jarabawa a rana ta farko. Ya sake ɗaga kansa yana duban hanya sai ga ta ta fito ɗauke da plate a hannunta. Sanye take da wani lafiyayyen lace ita ma ruwan zuma. Ɗinkin riga da plain zani. Sabida ya ce bai yarda ta saka siket ba. Duba fuskar ta yake sosai tana tahowa inda yake ɗin tana yatsuna fuska.
Yau wani laziness kike ji Hubbi, ko dai exam ɗin ce tun kafin a fara take bugun ki? Kar ki fa damu, ina da zato mai ƙarfi a kanki, ki sa a ranki. An gama ta kawai. Ajiye plate ɗin ta yi a gabansa, ta haɗe hannayenta waje guda. Ba ni da haufi, tsoro ko shakka. In dai soja na yana kusa, mutumin da ke iya kula da ƙasarsa ma bare ni mutum ɗaya. Na yarda da ƙarfin basirarsa, haka nan inda malami ne shi zai yi wuya a sami malami kamar sa kaf ƙarnin nan kuwa. Ko da bayan mutuwarsa ne da shekara 100. Wani kallo ya kafe ta da shi yana jin kamar ya haɗiye ta. Gwana ce wajen iya tsara kalaman da za su tafi da hankalin dukkan mai hankali. Ya rasa amsar da zai bata illa tukwicin lallausan murmushinsa, wanda ya jima yana shaida mata ya tanade shi ne kawai saboda ita. Ta kuma yarda da hakan 100% don takan yi mamakin yadda yake komawa zakin gaske a gaban duk wata mace koma bayanta, hatta da ƙannensa shakkar nan tasa tana cikin zukatansu. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.